Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun farko cewa a yau shirin ya karɓi bakoncin Injiniya Magaji Muhammad, wanda kuma mai sharhi ne akan da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Injiniya dai ba bako ba ne a wannan gida dukkanin shirye-shiryen. Injiniya, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum Abdul Fatah, al'amura ƙoƙari.
To alhamdulillah, muna godiya da gudunmawar da kake ba mu a kowane lokaci. To alhamdulillah injiniya, bari mu kalli halin ƙasa da take ciki dangane da wasu batutuwa da suke ta yawo. Bari mu fara da batun maganar matatar mai da ake zargin cewar wasu masu shafafu da mai a Najeriya da cewar da mallakan wasu matatun mai a ƙasar Malta, inda a ci ake tace man, wanda hakan yake nuna cewar su suke amfanuwa da cire tallafin man fetur. Ko me za ka iya cewa kai?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Abdul Fatah, al'amura ƙoƙari.
Na alhamdulillah.
Ƙoƙari. Ina mana sallama gida Najeriya da wajen Najeriya. Da wajen Najeriya.
Na'am.
Da kuma sauran mutane masu ganin mu a wasu wurare daban.
Na'am.
A yau 13 ga watan Agusta na shekara 2024, wanda a yau wannan gwamnatin ta yi kwana 442, wanda adadin kwanakin da suke da shi a cikin kwana 1460, saura musu kwana 1018.
To ba.
Don haka da kan shugaban ƙasa zuwa gwamnoni, 'yan majalisar tarayya na sanatoci da kuma wanda ake kiran members na representatives da kuma na jihohi, ina roƙonku ku yi ƙoƙari ku cikawa talakawanku alƙawarin da kuka yi, domacin duk abin da aka sa wa rana yana da kuma ranar ƙarewarsa.
Ƙwarai da gaske.
Don haka ku yi ƙoƙari ku tsira da mutuncinku, ku cika musu alƙawuransu. A shugabanni da kan shugaban ƙasa, inda za ku duba bayan ku za ku ga hotuna bil adadin a jere, sai dai a ce former president, former head of state, former, former, former. Haka gwamnoni, haka kuma gidan majalisar ma take. Don haka ina fata ku ƙoƙari ku cika. Dangane da tambaya da kai akan maganan tirka-tirka na refinery Dangote, ake cewa an hana shi crude oil domin ba a so a bashi ya fara tacewa ya karya farashin da yake yanzu, saboda wasu masu amfana daga man da ake shigowa da shi, waɗanda ana tunanin watakila su 'yan mowa ne da gwamnatoci daban-daban. Za a maganan subsidy, suwa suke amfana, suwa suke wahala a ciki da sauransu. To wani abu duk ya ta'allaka a kan shugabanni. In akwai shugabanci nagari, alal hakika duk shugaban da ya zo nagari zai tsaya kan kishin talakawarsa ne, ya tsaye da adalci ciki. In har akwai wasu wanda suke amfana da maganar shigo da mai ma, zai taka musu birki. Domacin Najeriya, Allah saka gwamnatocin baya da alheri. Gwamnatocin sojan da ake zagi a Najeriya yau su suka yi refinery na Port, refinery, akwai refinery guda biyu a Port, ana kiran a Port 1, Port 2. Suka zo suka refinery na Warri, suka zo suka refinery na Kaduna. Refinery guda huɗu manya-manya a Najeriya, wanda inda a ce suna tace mai ko da kashi 45 zuwa 50, da ba ruwanmu da maganar shigo da mai, ya ishe mu bukatunmu na Najeriya, har ma mu baiwa West Africa. Amma alal hakika samun sakaci a gwamnatoci na baya wanda ba su ci gaba da kishi da waɗancan sojoji da suka gina refinery suka yi ba, suka jajirce, suka tabbatar da kowane lokacin refinery ya nemi turn around maintenance za a masa, kuma suka ƙoƙari su timetable ɗinsu. Yayin da Port take da matsala, an tabbatar da Kaduna, Port 1 da Warri suna da kyau. Yayin da Warri suke da matsala, za a musu turn around maintenance. Kaduna tana da kyau, Port tana da kyau. In Kaduna tana da matsala, za su tabbatar da cewa Warri Da Port Harcourt 1, Port Harcourt kyau, duk suna da kyau, domin gudun kada a samu ƙarancin albarkatun mai a Najeriya. Kuma yayin da ake tace a cikin Najeriya, ana amfana da abubuwa da yawa. Refinery da kuke gani ana fidda abubuwa da yawa, akwai su leda, akwai su roba, akwai sauran abubuwan chemicals da ake fitarwa daban-daban na ɓangaren taki, na ɓangaren sauran abubuwa duka, wanda in aka fita da crude oil ɗinku zuwa Turai, man kaɗai ake dawo muku da shi, a kawo muku kanazir, DPK kenan, a kawo muku PMS shine petrol, a kawo muku AGO na gas da injina da suke amfani da shi, kuma da manyan motoci. Sauran abubuwa sama da 25 zuwa 30 duk sun ɗauke, wanda gwamnatin tarayya, NNPC ba sa mana wannan bayani. Domacin fita da albarkatunmu na crude oil zuwa Turai, ba mu da jirgin ruwa da zai kai Turai nan, sai mun haya.
Na'am, sai mun biya kuɗi.
Sai mun biya kuɗi, mu biya kuɗin gadin ruwa daga Najeriya zuwa ƙasar da za a kai duka. To kan ruwan ma sai ka biya kuɗin gadi saboda rashin zaman lafiya ga dukkan duniya. Ka biya kuma kuɗin tacewa a can, ka sake biyan kuɗin haraji ma wancan ƙasar, ka sake biyan kuɗin dakon dawo da shi, ka biya kuɗin dakon shi jirgin kansa. To kaga wahaloli kan wahaloli, ba kuma da neran da kake da ita da kake iko kanta zaka biya ba, da dalan da baka da ita, wanda sun karya muku kuɗin neran saboda su ɗaukaka darajar dalan. To wanda inda kuna da kishin ƙasa, duk wani albarkatu na Najeriya da za a siya, za ku ce ba za amfani da pounds ba, ba za amfani da euro ba, ba za amfani da dala ba, da naira za a amfani domin ku sama wa nerar ku mutunci. To za ka ga cewa turawan Italiya, turawan Amerika, turawan Ingila, turawan Spanish da sauran wurare sun yi layi, kowa yana so ya biya kuɗin kayan ku. Babu nairan, ana neman ta, ga dala tana layi, ga euro yana layi, ga pounds yana layi. To nairan da ta kare sai ka ga ta da darajanta sosai saboda ana neman ta dukkan duniya. Amma saboda wasu kalilan da suke amfana da dalan ba su kishin ƙasa, ba su damu da dukkan wahalan da talakan za su samu ba domin buƙatar aljihunsu. Shi yasa muka shiga wannan duk wahalan da muke ciki. Sai muka samu wani babban ɗan kasuwa, ɗan Najeriya mai kishin Najeriya, zai tafi kwadago ko kuma neman kuɗi a Amerika, ya tafi Italiya, ya tafi Faransa, ya tafi Ingila, ya tafi dukkan duniya ya nemo kuɗin, ya zo ya binne kuɗin a Najeriya, sama da dala biliyan 20 na dala a Najeriya, wanda a duniya ya gina refinery wanda ba refinery guda ɗaya a wuri ɗaya a gina shi ba wanda ya kai shi girma da kima da darajar na'urori. Ka duk wani abu da ake a refinery na Dangote, akwai mita da take aunawa. Misali a ce tankuna akwai 33,000 liters, akwai 45,000 liters, akwai 60,000 liters, wanda ina ka zo lodawa, loading bay na PPMC, Pipelines Products Marketing Company, subsidiary NNPC, wanda depot depot a duk Najeriya akwai su, kamar misali a Lagos, Port Harcourt, Gombe, Warri,
Kano.
Kano, Suleja, Yola, Makurdi, Akure, Abeokuta da Gusau da sauran wurare. Ga suna a zube bil adadin, wanda an yi su tun lokacin wancan gwamnatin Obasanjo da Muhammadu Buhari yake ministan ma. A lokaci aka baza su a dukkan Najeriya, aka yi pipelines kuma aka connecting, saboda an samu mutane masu kishi a wancan lokacin suke so sauwaƙa a ƙasar. To amma ba an yi wannan, an yi komi, sai aka samu shugabannin baya, ko son rai ne ko rashin kishin ƙasar ne, ba su damu ba, suka mai da hankali da shigo da mai daga waje. Shi yasa abubuwa ya taɓarɓare, man ya tafi har naira 600, 700, wasu jihohi har ma kusan 1,000 suke sayan litan, wanda inda za a sarrafa shi a Najeriya, ma'aikatan NNPC kansu, daga masu haƙo man, masu sarrafa shi, duk da naira ake biya. To inda za a haka, to dukka kowace lita Aikinta wahalanta ba zai fi naira 130 zuwa naira 150 ba.
Na'am.
To in Dangote ko naira 180 ya saida, ko 175, ko 190, kai ma ya saida kowane lita 200, ya samu ribansa. In Najeriya sun sanya wa gwamnati albarka, sun sanya Dangote albarka, kuma sun tafi cikin hayyacinsu. In mai ya riga ya sauko, dukkan al'amura sun sauko, domin duka a Najeriya saboda ta ta'allaka kominsu kuɗin shigansu akan maganan mai ne. To in mai ya sauƙi, kuɗin mota zai sauƙi, kuɗin magani zai sauƙi, kuɗin abinci zai sauƙi, kuɗin duk wani abu da kake nema zai sauƙi. To ina haka ya faru, to alal hakika 'yan ta'adda ma da kake nema, to za su suna da abun yi, za su dama ba za su fi ta'addancin ba.
Mm.
So wanda kake tunani a ofis za su cuta ma ba za su cuta ba. Corruption ma da ake tunani ya yi rising, ya yi sama din, zai sauko in aka samu mutane masu kishi suka tafiyar da gwamnatin daidai.
Na'am. To a ranka daɗe, ina ko ga waɗannan mutane da ake zargin cewar sun mallaki matatun mai a can wata ƙasa domin yi wa shi Dangote ɗin zagon ƙasa ko kuma yi wa Najeriya zagon ƙasa.
A biri ya kama da mutum, domacin a fahimtar mu in akwai shugabanni masu kishi, tun gwamnatocin ba ake ce ana kashe kuɗi a tada refinery mu guda huɗu. An kashe kuɗi masu yawa fiye da kuɗin da Dangote ya gina na refinery, amma ba su tashi ba, kuma ba su ce komai ba, ba su 'yan Najeriya bayani ba. Dole a ce biri ya kama da mutum. Sabon shugaban ƙasa da ya shigo, waɗancan gwamnatoci ba sun riƙe sun san cewa subsidy yana taimakawa talaka, amma daga zuwa karɓar mulki a dandalin mikiya, Eagle Square a turance, ya ce ya da subsidy. Daga nan abubuwan Najeriya komai ya wargaje, aka shiga wahala, aka kasa gane kan makaɗin zaren.
Mm.
So don haka za a ce biri ya kama da mutum. Inda a ce wasu ba sa amfana a gwamnatin da, dole gwamnatin tarayya su taka musu birki, su ce dole a tada wannan matatun. Dangote tun da ya gina nasa, gwamnati ga nasu, sai a samu kishiya kenan, a samu competition a faɗi a turance.
Na'am. Mm.
Dangote na nasa, gwamnatin tarayya suna nasu, Kaduna refinery na aiki, Warri na aiki, Fatakwal na aiki. To dole ba dama Dangote ɗaga farashinsa ko ya ɗaga ga wannan zai sauko, an samu competition. To babu na gida.
In ma yayi
Dangoten kuma ya yi crude oil ɗin ba har yanzu ba a bashi ba, domin cin da gwamnatin tarayya a watanni 3 baya sun ce da a wannan wata na wace wata muke? Muna cikin August.
Augusta.
Augusta za su fara bashi mai yau 13 ga wata, har yau ba a bashi ba. Musan menene dalili ba. Ya kamata 'yan jarida ku shiga NNPC ku tabbatar, ku a group managing director wa Mele Kyari a tambaye shi me yasa har yanzu ba a ba da ba. Ka'idoni dai ba a cika ba, ko ba a son talakan Najeriya samu sauƙi ne, ko an fi son a rinka zuwa ana sayan mai mai tsada saboda wasu suna amfana, talakan Najeriya wahala? Da Allah wannan tambaya kamata ku yi, muna jiran ansa a wajen ku.
To ranka daɗe, baya ga wannan mu kalli ƙarewan zanga-zanga, me muka koya daga wani darasi muka koya daga zanga-zangan da ya faru a Najeriya?
To alal hakika zanga-zanga ba mu goyon bayansa, duk da zai cewa constitution na Najeriya ya ba da dama a yi. To alal hakika inda za a samu tsari mai kyau, kuma ba za a hijacking a faɗin turawa ba, ba za a ƙwace abun ba, a canza masa manufofi, zanga-zanga abu ne mai kyau. Domin gwamnatin Najeriya ba sa jin wani yare sai maganan a protest su suka fi ji. Don haka kowa ana masa magana da irin yaren da yake ji. To da yana da kyau a musu ɗin, amma saboda wanda suka shirya ɗin ba su da control, in aka fara zanga-zanga ba iya controlling ɗinsa, domin kamar lokacin EndSARS an fara da niyya mai kyau, amma daga ba abin ya zo ya juya.
Tare su. Mm.
Kamar misali Occupy Nigeria, nan ma an zo da niyya mai kyau, amma shi sun yi ƙoƙari sun jajirce, an so a hijacking, amma ba a yi nasara ba. Don haka abu ne mai kyau a yi ɗin, amma saboda daga baya talaka ne za su zo su cutu, wanda bai san hawa bai sauka ba, a je a fasa shagonsa, a fasa gidansa, a masa sata, wanda ba su ji ba su gani ba a kashe su, wanda abubuwa babu daɗi.
Ranka ya daɗe, a me za ka iya cewa dangane da wani ɗan kasuwa da yake ya fitar da kuɗi mai yawan gaske, wanda na fara ma cikin kafin a cikin shimfiɗa na cewar shi Bala Bello Tinka Point, wato ya fitar da maƙudan kuɗi da ya kai naira miliyan 100 domin raba ma al'umma wajen rage musu raɗaɗin tsadar rayuwa da dai makamantansu.
Kana ganin cewa idan aka samu irin waɗannan mutane a cikin al'umma, za su iya kawo wato wani sauyi ba tare da an ce an jira gwamnati ta yi wani abu ba?
To, alal hakika abu ne mai kyau a samu wani mutum daga wata jiha ya fito ya ci ya kayan tallafi na ilimi, na abinci, na tsaro ko kuma wani abu daban da zai amfani al'umma. Wannan abu ne mai kyau sosai, kuma yadda kai maganar cewa Dr. Bala Bello Tinka daga jihar Gombe, abin da ya yi abu mai kyau sosai. Inda a ce za a samu dukkan jihohi 36 su koyi da shi, yana da kyau. Ko da yake tintini Southwest, ƙasan Yarbawa, suna wannan abu a ɓoye, da yawansu suna ɗaukan scholarship, wani ɗauki kaɗan, wani ɗauki kaza, ɗaiɗaikun suna ɗauka. In suka haɗu suka yi ƙungiya, sai ka ga abin ya zama da yawa. To, abin da Bala Tinka yi abu ne mai kyau, kuma da fatan wasu ma za su goya masa baya. Wannan abu ne mai kyau sosai.
A wannan tsadar rayuwa da ake ta ciki, abubuwa sun ƙi ci sun ƙi cinyewa, an rarraba wa gwamnoni kuɗi, an rarraba musu kayan abinci. Ina ne mafita ga Najeriya, ina aka dosa?
Abdul Fatah, wannan abu fa duka da ni da kai da gwamnati da kowa ma ya san inda matsalar take. Maganar fidda tallafin mai ne. Ina ka mai da wannan tallafin mai, komai zai sai ya koma da kansa. Mu ba mabarata ba ne, ba ma buƙatar abincinsu, ba ma buƙatar tallafinsu su na batun kaya, abincin, ruwa ko menene. Mu su maida mana tallafin mai kawai, shi kenan. In sun gama haka, sai a fito fili ana musu tafi, sun kyauta, shi kenan. Sun san matsalan, sun ƙi su gyara ne kawai.
Na'am, ana samun matsaloli da yawa a ɓangarori da dama, musamman ma sha'anin tsaro da ya ƙara taɓarɓare a Najeriya. Shin izuwa yanzu abubuwa na harkar tsaro, gashi har wani yaro ɗan bindiga ya fito yana cewa mutane su tura wato a lambar asusunsu domin a tura musu kuɗaɗe, yaron Bello Turji, domin wai sun gode da yadda mutane suka fito lokacin zanga-zanga ana cewa Najeriya sai Bello Turji, wannan abun ya faranta musu rai, to don haka za su raba kuɗi. Yanzu a ce lalacewar ƙasar nan ta kai har ga 'yan ta'adda za su fi ringa fitowa yanar gizo suna rabon kuɗaɗe da dai makamantansu.
Wallahi rashin adalci ne na gwamnati. Inda gwamnati za su adalci akan talakansu, wallahi ba talakan da zai fito wa gwamnati ma bore, sai dai ci Allah son barka, Allah taimaka musu, Allah riƙa musu, Allah ba su ikon cika kwanakinsu 1460 na zangon farko na shekara 4, har ma a musu fatan Allah sa su sake cin zaɓe na zuwa 27. Amma a rashin adalci, alal hakika ko babanka ne ke rashin adalci a gida, za 'yan gidan za su ce Allah Ubangiji ya shiri babansu, in ba mai shiruwa ba ne Allah karya shi, Allah ka wanda zai musu adalci. Wannan ita ce gaskiyar magana. Suwa 'yan ta'adda, kuna da communication, kuna da na'urori wanda kuna da abin da ake kira NIN, national wannan Yeah?
Identity. National identity.
National identity na kowa, na sama da mutum miliyan 250 da kuke da Najeriya. Duk wanda rajistan SIM ɗinsa kuna da shi. Suwaye ne su Bello Turji da ba za ku bi na'urar ku abin nan a GPRS ɗinku ku gano inda suke ku kamo su?
Diddigin su.
Ku kuka sake suka abin da suka yi, sakaci ne na gwamnati. In gwamnatin ta ga dama, ba su isa su yi ba.
Gaskiya ne. To baya ga waɗannan, wani kira ne kake wa 'yan Najeriya domin ganin cewar an haɗa kai domin tunkaran waɗannan matsaloli da suke tunkaran ƙasar nan?
Yawwa. To, a babban shawarar nake baiwa 'yan Najeriya shine Allah ya ce
Na'am.
shi ya halicci ɗan adam, ya halicci aljan, ya halicci duniya da kuma lahira. Ya ce ya haramta kansa zalunci.
Ƙwarai da gaske.
Ya ce duk wanda Allah bai ikon juya talaka ta ɓangaren mulki, to ya musu adalci, ya musu adalci, ya musu adalci, Allah zai taimake shi.
Na'am.
Amma duk shugaban da suke masa zato mai kyau ya zo bai musu adalci ba, suna da katin zaɓensu a hannu, shekaru masu zuwa 3 gaba su je su amfani da wannan zaɓen su kishin ƙasa, su kishin kansu, su kishin jiharsu, local government ɗinsu, su zaɓi mutumin kirki. Ba sai yana maganan fati ba. Yanzu matsalar Najeriya ta shiga batun maganan fati. Mutumin kirki a ina yake?
Na'am.
Yana party A ne, yana party B ne, yana party C ne, yana party X ne, yana party Y ne?
Duk inda ma ya fito a zaɓe shi. Ba batun magana ina ka fito, menene addininka, menene ƙabilanka, waye ne mai kishin Najeriya.
Kawai.
Ba mu da ƙasar da ta shige Najeriya. Najeriya ita ce uwarmu, ita ce ubanmu. In Najeriya ta kyau, ta mana kyau, ta yi musulmi kyau, ta yi kirista kyau, ta yi wa soja kyau, ta yi ɗan sanda kyau, ta yi civil defense, ta yi wa malami, ta yi wa talaka, ta yi wa mai kuɗi, ta yi ma kowaye ma. Don kasuwa ɗaya ke zuwa, a kuma makaranta ɗaya ke zuwa, noma ɗaya ke, kasuwanci komai ɗaya ke. Don haka in ta yi daɗi ta wa kowa daɗi. A fidda maganar ƙabilanci, addini ko wani abu, a sa ƙasar a gaba. In aka haka, wallahi Allah zai taimake mu.
To wannan haka yake. A injiniya, muna godiya. Na ganin za mu dakata anan, sai dai ban sani ba ko akwai wani sako da kake so kuma ka isar wanda ni ban tambaye ka wataƙila na da muhimmanci.
To, sako da nake so in isar, in Najeriya, ina roƙonku a kullum in matsaloli irin wannan suka tashi, zanga-zanga ba ita bace mafita. A koma wajen Allah, a roƙi Allah. Kiristoci da musulmai a haɗa kai, a ƙasƙantar da kai, a roƙi Allah, Allah ka mana mafita. Ya Allah, ka sani wannan shugabanni da kan shugaban ƙasa, gwamna, sanatoci, 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar ƙasa, a local government chairman 774, kansiloli sama da 4,300 da wani abu, sorry, sama da 8,300 da wani abu da muke da su na Najeriya. Mun zaɓe ku bisa ga amana, bisa ga zato mai kyau. Ya Allah, in ku na kirki ne, Allah taimaka muku. In ba na kirki ba ne, Allah Ubangiji ya canza man ku mafi alheri. Canjin nan ba zai zo ba fa sai ku 'yan Najeriya masu kati a hannu kun fidda kwaɗayi, kun fidda son rai, kun fidda son zuciya, kun fidda son aljihunku, sai kun mai da kishin ƙasa, ku je ku zaɓi mutumin kirki ya zo ya riƙe muku ƙasa. In Allah ya duba niyyarku, Allah zai kawo muku shugabanci na kirki.
To wannan haka yake, injiniya, muna godiya ƙwarai da gaske da amsa wannan gayyata da kai a daidai lokaci. Za mu yi daban kwana da kai sai kuma wani makon idan mai kowa mai komi ya kai mu. Masu kallon mu, shirin na wato Afirka Gari Ya Waye ke da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun ji yadda tattaunawa ta kasance tare da wato injiniya wato Magaji Muhammad. Sannan kuma kun ji batutuwa da muka tattauna da shafi ƙasa tare da kuma shawarwari, tare da fatan za mu yi amfani da abin da muka ji. A yanzu kuwa za mu je shiri na gaba, wato sharhin jaridu. Kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, za mu dawo nan ba da jimawa ba, a dakace mu.